Yanzu kwanan nan da muka dawo nake faɗar wasu abubuwa, mutane na ta mamaki. Na ce musu duk abin da ba har da wasu malamai sun faɗa wannan kurakuran. Kana zaune sai ga malami a Najeriya sai ce maka ai wane wane ya a gidan sarautar Saudiya, ai matarsa ba Yahudiya ce. Duk wanda ya faɗa maka wannan ƙarya ne. Yanzu hatta Muhammad bin Salman, sai ga mutum yana zaune sai ce maka wai ai matan Muhammad bin Salman wai ba Yahudiya ce. Ka je ka rubuta a yanzu, Saratu bintu Mashhur ita ce matan Muhammad bin Salman. Dan Allah ka sa yanzu a Google, bincika yanzu Saratu bintu Mashhur, Saratu bintu Mashhur. To shi wannan Mashhur ɗin da ainihin wato baban Salman da babanta baba ɗaya suke ba. Amma kawai wani sai zauna sai ce ai shi ma Muhammad bin Salman ai matarsa ma bai Yahudiya ce. Zaka ga activity ɗinsa da komai. Duk wanda ya ce maka wani daga cikin gidan 'yan sarauta a Saudiya yana auren wata Yahudiya, ka tambaye shi ka ce ya faɗa maka mai sunanta. Eh, sannan kun san duk rigiman nan da ake har yanzu da yadda ake ƙoƙarin sai an ɓata Saudiya idan duniya cewa tana goyon bayan Yahudawa, tana goya ma Isra'ila ba. Babu Saudiya ba ta da ofishin jakadanci na Isra'ila a ƙasarta. Eh, ba ta da shi ba a ƙasar fa. Kama wasu mutane sun rantse da Allah sai sun ɓata ƙasar, ba don komai ba saboda galibin ɓatancin da ake wa Saudiya da kuma sai an lalata ƙasar, siyasar duniya ta shiga cikin, kuma 'yan Shi'a su ne a gaba wajen sai sun lalatawa. Ka gani, in ka sa Saratu bintu Mashhur za ka gani da Larabci, za su turo maka activity ɗinta. A ƙarya ne. Sannan ta fuskar gina, eh, ka gani, yaran su biyar. To da ita da shi Salmanin babansu ɗaya, da babanta da baban Salman ɗin babansu ɗaya, auren zumunci ne. A kawai sai ga malami ya zauna a Najeriya yana ce maka ai wane wane dan gidan sarauta, ai an je an auro Yahudiya ta shigo gidan, daga nan ne Yahudanci ya kaza ya kaza. Haka ake. Kuma yanzu idan ka koma, in an samu matsala wajen gina Falastini da dukiya, duk duniya ba ƙasar da take ba Falastina gudunmawa wajen gina garin in an samu matsala kamar Saudiya. Amma za ka ji ba a faɗa. Yanzu kwanan nan da aka zo aka rusa Siriya, da Bashir al-Assad suka zo suka rusa Siriya, suwa yake ba da gudunmawa wajen gina Siriya yanzu? Saudiya ita take ba da gudunmawa gurin gina Siriya. Kuma suwa suka rusa Siriya? Yan Shi'a ne. Duk bala'in da kake ganin an wa musulmi a Gaza, ana wa Falastinu, an yi wa musulmi ahli sunna irin wannan bala'in ko sama da shi a Siriya. Ka gani irin su Amjad Yusuf, Majzara na Tadamun, irin su Atif Najib, kai hatta makaman da dokar duniya ba ta yadda amfani da shi ba, sai da Bashir al-Assad ya amfani da shi akan mutane a Siriya. A zo a samu ƙananan yara da mata a kashe sama da mutum 1,000. A je a samu rami a haƙa, a zuba tayoyi a ramin, a tara mutane, malam kana gani, ko a ɗaure mai ido, a ce ka taho. Kana tahowa baka san inda kake zuwa ba, sai ka zo bakin ramin a sa bindiga a harbe ka, ka faɗa ramin. Sai da aka gama tara mutane cike da rami, ta ƙasa tayoyi, aka zo aka bankawa rami wuta, sannan aka rifto gini daga sama ya zo ya rufe mutane. Duk wannan ta'addancin amma ahli sunna a Siriya ba. Amma saboda ahli sunna aka kashe, duniya yanzu bata san me aka yi ba. Da aka rusa garin yanzu aka yi abin da aka yi ƙarƙashin jagorancin Bashir al-Assad, yanzu wa ke ba da gudunmawa ana gina garin Siriya yanzu? Saudiya ita take ba da gudunmawa a gina garin. Yanzu kwanan nan abin da ta bayar tsakanin motocin yaƙi da motocin 'yan sanda da na asibiti da na waye, wajen motar 5,000 ta ba Siriya. Amma wannan alherin da ka ga ba za ka taɓa jin shi a duniya mutane na yaɗawa, saboda Saudiya ce. To sai mutane sun yi hankali da abin da suke gani a social media, musamman ma yanzu da aka samu fasaha ta AI. Ana zaune kawai sai wani ya ƙirƙiri labarin ƙarya ya sa wani mutum ya ta motsi yana ta bayani. Kuma wasu gashi daga ƙauye suke, na cikin birnin ma ba kowa ke gane cewa wannan AI ba ne. Wani sai ka mai bayani ka ce wannan fa ba mutum ba ne, wani ne fa sunansa AI ba.
Na ga Dakta Birnin Kudu ya yi wata magana, an samu wasu suna ta ƙoƙarin wai sai sun mai gyara. Maganar da ya ce abinda Bahaushe yake faɗa, kayan Allah na waye? Ba ka Bahaushe ke cewa ta a babin tauhidi da aƙida, wannan maganan kuskure ce. Abin da ya kamata a ce kayan Annabi ne nawa? Na Allah. Kun san akwai karin maganan da Bahaushe yake yi, amma ba daidai ba ne. Ita ce kwanaki Malam Nuhu Ribadu ya ɗauka sai ya faɗi ɗaya daga ciki. To wasu marasa insafi sai da suka tashi sai suka, ba Bahaushe ba ne ke cewa hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar? Wannan maganan ita ma kuskure ce. Suka je asibitin ƙashi ka gani, in hannun mutum ya samu matsala ko ƙafarsa, ba kyauta ma ake yanke ba, sai an biya a yanke. Amma sai Bahaushe sai ce wai hannunka ba zai yi riɓe ba ka yanke kaiwa. Galat, kuskure. Ko Bahaushe ya ce wai idan gemun ɗan uwanka ya kama da ruwa da wuta ka shafa mana kawa, ka ga mugunta ne. Ga inda wuta ta kama kuma ka ce wai ka shafa mana ka ruwa. Idan dala gidan maƙocinka ya kama da wuta, me ya kamata kai gidanka ka zuba mai ruwa ko ka kai gudunmawa a kashe wuta? Eh, kaga akai agaji. Idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, abin da ya kamata a yi a tare a kashe mai, a kashe wutar, ba wai ga inda ake buƙatar ruwa ba can kuma wai a ce wai kai nan wai nashi ya kama da wuta, wai naka a shafa maiwa ruwa. To wannan na ciki. Ko Bahaushe ya ce idan jifa ta tsallake ka ta faɗa kanwa, kaga ba dai ba musulunci ba ne. Abin da ya kamata, in jifa ta tsallake kar ta faɗa kan kuwa. A babin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. To wannan yana daga cikin nau'in cewa kayan Allah nawa? A'a, abin da ya kamata a ce kayan Annabi nawaye. To da ya tashi, shi wanda yake so sai ya kara maganan, sai ya ɗauko maganan cewa Annabi yana ba da aljanna. Da labarin tambaye ku, aljanna kayan waye? Shi Annabi ai meye ma'anan mubashir? In Allah shi yasa ya faɗa maka ya ce wa anal qasimu, ni mai rabawa ne, amma waye al-mu'ti? Allah. Shi yasa ya faɗa da bakin sa ya ce Allahumma la mani'a lima a'taita. Allah, duk abin da ka hana ba wanda ya sai bayar. Ba ka abin yake ba? To wannan dalilin yasa kaga ai akwai mutanen da Annabi ya so su shirya, amma Allah ya ce masa laisa alayka hudahu walakin Allah ya hadi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah ya hadi. To al-mubashshir wanda Allah ya ga dama ya bashi, sai a ce wa Annabi kai faɗa mai ga matsayin shi. Shine al-mubashshir din. Yana ba kawai a me yasa da yake faɗan adadin waɗanda za su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi, da Wakashi ya miƙe, ai kaga cewa yi ka roƙan min Allah ya sa ni cikin su. Ba Annabi ya ce ba kana ciki kenan? Da ya ce yana ciki, saboda shi ya san ba Annabi ba ke kai tsewa ke, sai ce ka roƙan min Allah ya sa ni a ciki, sai ce kana ciki. Ma'ana Annabi ya roƙi Allah an yi me. Wani da ya miƙe ya ce a sashi, ba Annabi cewa ba Ukashi ya riga ka ba? Kaga haka Annabi ya faɗa, ya ce Ukashi ya riga ka. Ga ayoyi nan da yawa, inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar inna Allah yaf'alu ma yurid. Allah shi yake aikata abin da yake ya ga dama shi yake. To yanzu a aqida, a babin tauhidi, yanzu nan wayannan mutanen sai wani ya miƙe ce maka daga wannan magana, sai ce kuma baka san Annabi, kai maƙiyin Annabi ne. Ta kai kuma da aka ce haƙƙin Allah ne, baka yadda haƙƙin Allah ba, kai ma baka san Allah ne, kai ma maƙiyin Allah ne. Yana ba ta an fahimta. To wannan yana ciki. To shine sai yake faɗa cewa ban Nasiru, ku za ku rage speaker nan ta rage wannan ihu. To shine sai yake faɗa cewa wannan sai su ɗauko haƙƙin Allah Su ba annabi, kana ƙoƙarin ka rarrabe cewa manzon Allah yana da haƙƙi na biyayya, Allah kuma yana da haƙƙi na bauta, sai su cakuɗa biyu da wannan, sai su yi amfani da shi, sai kuma ba ka san annabi, kai maƙiyin annabi ne. Haka suke. An fahimta yi? Wadda ka wannan karin maganan da gaske kuskure ne. Kayan wa annabi na Allah ne, saboda Allah yana, annabi yana cikin kayan Allah. Shi yasa sai yadda Allah ya ga dama ya yi da wa da shi. Amma ba za ka ce Allah annabi yadda ya ga dama da Allah haka yake yi ba. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce ka'idar da ya kamata a sani, a kiyaye wannan. Wani lokacin kuma Bahaushen ya tashi karin magana sai ka ga yayi daidai. Yanzu za ka ji Bahaushe ya ce sanin gaibu sai wa? Sai lillahi. Ba ka Bahaushe ke cewa ba? To wannan kuma bayan ya yaɗa cikin mutane sanin gaibu sai lillahi, kaga daidai ne ko? To sai kuma gobe kaga ana rigima da wani, sai ka ji kuma ya ce maka bai yadda ba, banda Allah kuma din akwai wanda ya san wa, ya san gaibu. Yayin da ake maganan gaibi mutlak, shi kuma sai ya ɗauko gaibi muƙayyad yana rigima a kan shi. Ka fahimci sanda ake ce maka ba wanda ya san gaibi in ba Allah ba, to ana maka maganan gaibi mutlak ne, saboda Allah wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha, a wajen sa mabuɗin gaibi suke. Kafin ya faɗi wannan sai da Allah ya ce wa annabi ka ce musu qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kadzabtum bi. Ni ina da hujjar da ke nuna cewa Allah ne ya aiko ni, amma kuka ce ƙarya nake. Allah ya ce ma indi ma tasta'jiluna bi, abin da kuke cewa in an isa na aya in kawo, sai ce ba a hannuna yake ba. Kenan yana hannun wa? Yana hannun Allah. Sai ce musu inil hukmu illa lillahi, ba mai hukunci ya zartar da cewa a kawo aya in ba Allah ba. Ya qussul haqqa wa huwa khairul fasilin. Ya ce musu qul, ka sake ce musu law anna indi ma tasta'jiluna bihi, abin da fa kuke cewa a kawo da a hannuna yake, ay la qudiyal amru baini wa bainakum, da tani kuna cewa a kawo an gama. Kenan hatta annabin yadda yake neman wani lokaci cewa Allah yi, ba haka Allah yake ba, sai ya ga dama. Shi yasa Allah ya ce masa wa in kana kabura alayka iraduhu, in kana ganin ya maka girma bijire wasu, fa in istata'ta, idan zaka iya, an tabtagi nafaqan fil ardi, ka nemi tsani ka hau mai sama, an tabtagi nafaqan fil ardi aw sallaman fis sama'i fa ta'tiyahum bi aya, taqdirin sa shine faf'al, ka aikata, ko fa ma amanu, ko kai haka ba za su imani ba. In dai zaka iya, kana ganin kaza kaza, Allah sai ce to. Shi yasa Allah ya ce walau sha Allahu la jama'ahum alal huda fala takunanna minal jahilin. To kaga nan gurin da ya ce inda a hannuna abin yake, ai la qudiyal amru baini wa bainakum, kenan abin ba a hannun annabi yake ba, yana hannun wa? Yana hannun Allah ne. Allah shine mai du, shine shakundum, subhanahu wata'ala, shi ke yadda ya ga dama. To da Allah ya gama nan sai ya ce to wa indahu, a wajen Allah ne kawai mafatihul gaibi, mabuɗan gaibin suke, la ya'lamuha illa hu, saboda wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah shi kadai ya san abin da ke tudu da teku. Wa ma tasqutu min waraqatin illa mi, ba wani ganye da zai faɗo a duniya, a jikin kowace bishiya, a duk inda zai faɗo a duniya, face Allah yana sanar da shi. Wala habbatin fi zulumatil ardi, ko wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa, wala ratbin, ko wani ɗanyen abu, wala yabisin, ko bisasshen abu, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafin Allah mabayyani, lauhil mahfuz. Allah yana sane da shi, ya sa an yi mai an rubuta. Da Allah wa ke da cikakkiyar kamalar sanin abu haka bit tafsilin sa? Kaga Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa sai ya ce wa indahu mafatihul ghaibi. To bayan Bahaushe ya faɗi waccan maganan, ya ce sanin gaibu sai wa? Sai Allah. To sai kuma an zo ana rigima da wani, sai ce maka a'a, ai banda Allah akwai wanda ma ya san irin abin da Allah ya sani. Daga cikin gaibin shine shi za a kiyama, wannan ba wanda ya sani. Amma wallahi cikin yan ɗariƙun nan akwai wanda na ya ce manzon Allah ma ya san yaushe za a tashin kiyama, annabi ma ya sani. Ka ce mai ba haka bai ci Allah ya kashe shi, kai ɗin nan maƙiyin annabi ne. Eh, shi kuma gashi ya ɗauki matsayin Allah ya bawa. A gane alaƙa tsakanin Allah da annabi fa tsakanin alaƙa ce tsakanin alkhaliqu da almakhluq. Kuma Allah ya faɗa maka ce afa man ya khluqu kamar la ya khluqu.
Yanzu dan Allah, wanda ke yin halitta suna iya zama a cikin matsayin su ɗaya da wanda bai yin halitta? Kaga bai yiwa. To wannan kuma kowaye akan wannan babin ne. Shi yasa Allah ya tattara kowa a alkiyama in an zo gaban shi, ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasa, idan kiyama ta zo, zai zo gaban Allah ya tsaya ne, alaƙarsa da Allah shi bawan Allah ne. Da manzan Allah in zai zo gaban Allah ya tsaya da Allah, da me zai fito tiya da shi ko gobe alkiyama? Da kasancewarsa abokin Allah ko ƙanin Allah ko wan Allah? Sai dai me? Sai dai bawa. An fahimta yi.